Ai ni duk abin da ma zai sa in zauna ni ba zama. Lafiya lau, lafiya lau. Ya su ƙaribin. To masha Allahu. Kai ana ta maganar neman abin da za a ci, ina wa yake maganar wani zaman gida.
Shi ne kuma mai zawara. Dillalin zawara da ka.
Ai zaman gida sai mata.
Dillali.
Zinatu, Zinatu, Zinatu.
Dillali na zawarawa.
Ƙwarai kuwa, har da 'yan mata.
Wato
Ai ƙara sawa ake lalin zawara.
Zawarawa da 'yan mata. Dama gidanka.
Ai mai ɗaki na ta gaya min, ta ce kin zo, kin zo, ya fa a ƙirga.
A na zo, na zo ban same ka ba. Yanzu ma haka gidan naka zan tafi kuma sai Allah ya haɗa mu.
A yanzu ɗan nan ba dan ma Allah ya sa ban samu ɗan sahu da wuri ba. Da na samu ɗan sahu ma sai tsalle ki je ni na ɗau hanya.
Dama ba wani abu ba ne ba, neman da nake maka ƙwaya ɗaya. Ina so ka haɗa ni da Alhaji Sabi'u ko ka bani lambarsa.
Alhaji Sabi'u, Alhaji Sabi'u mutumin da kullum harkokinsa na kamfani ne, ba shi nan ba shi can, kuma ba shi wannan ƙasa ba shi wannan gari. Yanzu nan yana kudu sai ki ji shi a arewa, yanzu nan yana arewa sai ki ji shi a kudu.
To ai mai dalili in dai da lamba komai zai tafi.
Lambar sa ma fa ni ina jin tun kwanaki akan wannan yarinyar da na haɗa su aka yi auren na goge. Tunda yarinyar ita ba ɗan neman arziki ba ne.
A'a mai dalili dai a nemi mafita.
Ai ni lambar sa ko wayar na baki yanzu kafin a samu lambar sa aiki ne. Goge goge namba nake, bari ki gani ma ni in duba. Gani. Da ma sifili nawa da 081 ne ko da 091 ne. Ni dai ka lambar nan Ne?
Dai wannan.
A'a. Ikon Allah. To wai wannan kin min da ihsani ne da kika ji ina maganan dan sau ko kuwa?
A'a ai ka fito wannan ko mota ai a hau.
Kai. Ba ka rabuwa da
Mai dalili. In ba mi maka ba wa za mu yi wa?
Ba mai ɗin alkhairi sai shaiɗan.
A sai komai. A dai binciko min da.
Zawara. To kuna ta ina ne ku da zawara? Dillalin zawara. To ku zo ga ogana ku mai zawara.
Yawwa, ikon Allah ɗan halal, ashe ban goge ba.
To ko fa shi yasa.
Kin san wayar tawa ne wani sa'ilin idan lambobi suka taru suka taru. Sai ka goge na wani suka bar min na wani.
Haka yake.
Ni kuma sai in zaci cewa na samu sararin da zan sa za nan ban wani ne. Ashe gogewa fiko da yake nasa ina cin a sak as nasa.
Na ɗauka.
To kin kwashe?
Na kwashe.
Sai ki fara masa kiran Allah ya sa ɗaga, amma ba yawanci ɗaga waya yake ba.
Yanzu dai zan je in ta kwarara mai kira, in Allah ya sa an dace to, in ba a dace ba zan mai text.
Ba damuwa.
Duk yanda ake ciki mai dalili zan neme ka.
Ai ko mata akwai.
Kai ma in ya neme ka ka ƙarfafa gwiwa akan wannan.
Za a fita da ni?
Ya kake haka?
Yawwa, saboda kai ya zo Malam Bahaushe ya ce daɗi na je na zaune gari kuma ya zo kin shiga cikin daular nan.
Ai fa
Ki ce ba ki
Haba bari bari da zan maka ai sai ka daɗe kana
Ni dai Allah tabbatar kawai. Allah ya sa kuma ya saurare ki ya saurari abin da Ba komi, sai an jima.
In Allah ya yarda zai Shikenan. Ƙawata. Garin ya gida?
Wallahi lafiya. Ya ko? Alhamdulillah.
Ma gidanku zan je.
To gidanmu Allah isa dai lafiya.
Wallahi lafiya ƙalau, dama aibin biki na zan kai miki.
Aibi kuma?
Eh.
Aurenki? Allah ya sanya alkhairi. Wallahi na taya ki murna. Ni dai kin gani tun da na fito daga gidan tsohon mijina har yau ba wanda ya fito, ballantana ni ma in shiga.
To ya za a yi, sai addu'a.
Ana nan ana ta yi.
Sai a ci gaba da yi, Allah ya kawo nagari.
Allah ya sa.
Amin ya Allah. To gashi ma. Tunda na ganki ma ba sai na ƙarasa ba.
To shi kenan.
Sai an jima ki Sai na ji sai kin ce.
Da gida ke ma.
Baby, gani na amsa kiranki.
Me yasa nake ta neman ka kwana? Na Gaji da gafara sa ban ga ƙaho.
Idan kika yi ai ba ƙahon ba, san maza a kawo miki, ke dai wahalar tun fara aiki.
To ai na gaji da haƙuri ne domin kullum lokaci tafiya yake. Dan yanzu haka zancen da nake maka baby aure zan yi.
Wannan ba lokacin wasa ba.
Baka yadda ba kenan.
Ke kya so mai aure ni ya zan yi kika yi aure?
Ya za ka yi haƙuri za ka yi, ai ka san kowane ɗan adam da irin ƙaddararsa. Haƙuri za ka yi. Soyayyar da nake yi maka yanzu, dan na yi aure ba za ta canza. Duk abin da muke da kai yanzu, a auren ba za mu yi.
Gidanki zan zo in same ki mu ci gaba da yi.
Ka san na baka dama iya dama, kuma na yi maka uzuri iya uzuri. Don haka yanzu abin ya zo ƙarshe na gaji.
Yanzu sai dai tattara kwalin karatu na kawai in ajiye su.
Ka ci gaba da nema. Ba mu san kuma abin da Allah ya ina tare da kai.
In ci gaba da nema. Yanzu an kassara.
Ka yi haƙuri ba matsala. Allah ya da wannan mai wucewa ne.
Na karɓi wannan. Amma dai akwai matsala.
Kuɗi sai
Ba komai. Ba komai.
Kenan ba matsala.
Yanzu bari in tafi.
Shikenan ba matsala na gode. Ka yi haƙuri.
Akwai mai kemis sai na samu taimakon na sha wannan.
To,
Wallahi. Ai shikenan kuma ni na zama sai a hankali.
ka dai yi haƙuri ka gaida su.
Abin da nake so, ina so ki fuskance ni, ki min kyakkyawar fahimta, kar ki min mummunar fahimta. Abin da ya raba ni da matata waccan na sake ta ba wani abu ba ne, ta yi min mummunar fahimta. Domin ke kuma nake so ki min kyakkyawar fahimta. Ni ma'aikacin kamfani ne. Kamfani kuma yana da wani al'ada guda ɗaya. A duk lokacin da yake son ganin ka, ka amsa kiransa kawai.
To ai ba matsala.
Wata rana muna tare da ke muna jin daɗin rayuwarmu muna soyayya. Kamfani za su iya kira ni. In kuma suka kira ni, to airport fa ne. Ina yin airport kuma zan tafi ne. In na je na gama abin da zan yi na gama wa kamfani abin da zan masa, zan shiga jirgi in dawo. To abin da ya raba ni da ita shine ba dama a kira ni aiki na in je. Dan me zan je? To ke ba na so ki ɗauki irin wannan halin. Ina so ki ɗauki hali mai kyau.
To ai ni ba ni da damuwa da wannan. Dama ai na san yanayin aiki haka yake. Ko ɗaya ni ba ni da damuwa da wannan. Ni damuwa ta ɗaya ce zuwa biyu. Ai ni babban tashin hankali na a ce ba waya, ba kuɗi. Shine babban tashin hankali na amma in dai da waya akwai kati to alhamdulillah ai na san yanayin aikin nan haka yake.
Gaskiya ne.
Amma in dai da waya da kuɗi ai magana ta ƙare. Zan kira ka in ji inda kake ko video call ne za mu yi ai ba matsala. To me abin damuwa ai shi dama aikin kamfani ya gaji haka.
Gaskiya.
Kaɗan ma daga cikin aikin kamfani. Wanda bai sani ba ne ba shine yake kawo zargi a ransa ko wani abu.
Gaskiya ne.
Ai ni dama na riga na sani tuntuni ba tun yanzu ba in dai wannan ne kar ka sa komai a ranka.
To Allah ya miki albarka.
Amin.
Kuma na ji daɗin wannan kalaman da kika gaya min.
Ba da sa'a.
Abin da nake zato a kanki ya tabbata gaskiya. Kina da hankali, kina da haƙuri, kina da iya fitar da lafazin da zai kwantar wa da mutum hankali. Kuma na san zaki ba mara kunya.
To ba dole ba, ai kowa ya san yanayin aikin nan sai dai wanda baya son zama shine zai ɓullo maka ta haka.
Alhamdulillah. Yawwa, kuma abin da nake so da ke duk abin da kika sani babu a gidan nan. Na ɓangaren abinci, na ɓangaren sutura, ko wani ɓangaren omo ko wani waye ko kar ki ɓoye mun komai ki dinga gaya min. Kar ki shiru ki bar shi a cikin ki. Abuna naki ne, naki nawa ne.
Ai alhamdulillah.
Kashe ƙishirwa ni ma ko?
Eh wallahi.
Haba. Abu biyu kenan ya dake ni. Yadda lemon nan mai sanyi ya dakan min zuciya na ji daɗi. Haka kalaman da kika yi na ji daɗin sa kai fiye ma da ruwan fiye da lemon nan da na sha.
Kin san me zaki dafa min? Ki dafa min kuskus.
Yau kuma kuskus muka sha'awa?
A kuskus nake so, kuskus zaki dafa min.
Ni to bari a tashi a ɗora.
Yawwa, shine abin.
Wane kala da miya kake so ko kawai da
A jalab. Zan sa akwai wani kwastoma na buga waya zan yi kawai zai kawo min kifi. Sai ki haɗa ki mana rigajeɗe. Yawwa, na gode.
Sannu. Masha Allah. Sannu.
Sannu da zuwa.
Na baki ke ke kaɗai.
Wallahi ba komai.
Allah ko? Ku dai kuke sha'anin ku.
Kamar ya? Ku dai wannan tafkeken gidan nan da kike ciki ce kuke sha'anin bayan muna titi?
A'a, kuma ai kuna naku sha'anin.
Yau ne na ce bari in zo in sauke nauyin da ke kaina.
I wallahi Allah.
Tun da kika yi aure ban zo na yi miki Allah sanya alkhairi ba a matsayina na ƙawarki kuma aminiyarki.
Gaskiya ne.
Har shawarwari da nake so in baki akan zaman.
Gaskiya ne.
Saboda ko ka sani zan ƙara maka.
Gaskiya ne.
Shi ne dai biyayyarki da kulawarki da shi, shi ne zai sa ya jikin masa ba zai ƙara tunanin wata a waje ba. Abin da ya rasa a baya za ki ɗora masa. Ina so ki san wannan, kar ki bar ƙofa ko wani tsagi. Ka san Hausawa sun ce sai bango ya tsage ƙadangare yake samun wurin shiga. To wannan tsagon ne ba na so ki bar shi.
Gaskiya. Gaskiya. Amma kin manta wace ce ni? Har da kika zo kike ba ni wannan shawara.
Ni?
A cikin birnin ma ba kowa ne zai samu kamata da wayewata da komai irin nawa ba.
Sannu ƙawata. Bara dai in cire glass.
Ke in ban da wayewa, waye zai tunkari wannan abun kai tsaye? Ai ni ba ni da wannan matsalar, sai dai ko in ba ku shawara ko in ba wasu, dan ni na daɗe da wuce gurin. Ina hakan har zan bari wata ta shigo? Ai ƙofa alamu alamun ƙofa babu.
Haka ne, kamawa take yi.
Ha, ba za ta kama ba.
Yauwa, kin ga dai yadda kika.
Ai na ga wani ne yayi sakaki na ɗauka, to ni ma sai in sakaki wani ya ɗauka. Ba wannan zancen.
Haka ne. Haka ne. Allah ya sa baki ji ba.
Na ji.
Ai har zan manta da abin da ya kawo ni.
To.
Waccan aminiyar taki kin san me take faɗa kuwa?
Mm.
Ta yi ke kika ziga ta duk yadda aka yi ta yi rashin mutuncin da ta fita daga gidan nan. Kuma ta fita ke kin shigo. Ni kin san halina, kawai a nan take na ce ƙarya ne. Na ce ni shaida ce ba ma ki damu da zuwa gurinta ba sai ta kira ki. Sannan kuma ba ki da wata masaniya ko wata shawara da kike bata. Illa ta gari cewa ta kula da mijinta saboda yana da kirki. Kuma kin nuna mata haka ba ta ji ba. Da ta fice kuma kin shigo yanzu ya zama abun maganganu. Shi yasa na zo na gaya miki sai kin ƙara kulawa cewar tashin tashina tana nan waje don za ta yi shige da ficen da za ta ce ke ma sai kin fita.
Tsaya.
Saboda haka ki san halinki.
To tsaya. Gaskiya ne. To ita mahaukaciya ce da za a bata shawara ta ɗauka, ita yarinya ce? Eh, ita yarinya ce da zan bata shawara ta ɗauka? Ta yi amfani da damarta, ta gaji ta saki, ni kuma yanzu na ɗauka.
Haka ne.
Ba sai a je zuwa ba, in ma shawarwari na bata ta kashe sai ya zame mata izina a gaba.
Dai abin da ya kamata ki kenan, duk wata shawara ki ajiye shi, ki dinga shawara da zuciyarki kuma da wanda kika ga ya kin yadda da shi, wanda zai baki shawara ta gari ba gurguwa ba.
To kin gani? Ai yanzu ba a yadda da mutum, ba a yadda da mutum, ba a shawara da mutum. Wannan gida da kike gani na riga na shigo shi daga nan har abada. Ba wata hanya da wata ƴa mace za ta gani ta shigo gidan nan, ke mai shigowa gidan nan ma sai ta shirya.
Allah ya sa. Gaskiya ne amarya. Ni dai zan zo na tafi.
Da wuri haka?
Kin gara na tafi so nake akwai inda zan je saboda ya kake ce ban zo gidanki ba shi in ce bara na zo kuma da irin wannan maganganun da ke tashi a waje. Kin san ke ciki kike ba kuma wanda zai zo ya gaya miki.
Wallahi.
A ina shirin tashi in ɗora miki abinci.
A ba komai, na ƙoshi.
Da Allah ki tsaya ko indomi ce in ɗora miki.
Kar ki damu. Kawai dai bara in bar ki an gama. Ni da zan zo suna ma. Ai ni waina za ki mai kin san ta fi komai wahala.
Zuwa suna da wuri haka.
‘Yan yiwuwa.
A'a dai bari in ɗan huta ko?
To shi kenan. Sai kin kuma ji na.
To shikenan, ki gaida gida.
Yauwa, za mu yi waya.
To na gode, ki gaida gida.
Hello? Ga ni nan zuwa.
Wai yanzu gidan nan ba wata matsala?
Wace iriyar matsala kuma ana zaune?
Ba ta hoto nake ba 'yar aiki a gidan nan kuwa?
Wani irin 'yar aiki? Kai da 'yar aikin zan kira ka? A'a, kar ka sa komai a ranka, kar ka ji komai da gidan nan na matar aure. Da waje duk ɗaya ne, yanda za ka sake a waje ka sake a ni fa bani da damuwa.
Hankalina ba zai kwanta. Ya za in zo gidan matar aure kuma hankalina ya kwanta?
Mijina matafiyi ne. Idan ya tafi sai ya fi wata nawa bai zo ba. Kuma babu yanda za a yi mijina ya zo gidan nan ba tare da ya sanar da ni.
Harka ta network zai iya kiran ki bai same ki ba. Gidansa ne tahowa kawai zai.
Ba wannan matsala. Ai duk halin da yake ciki in dai zai taso sai ya gaya min. Kai ko yana cikin garin Kano sai ya kira ni ya gaya min ya ce gashi. Don haka ka saki jikinka mu sha soyayya.
Wallahi ni dai a fargaba nake.
Kai ma kana abu kaman ba namiji ba.
Yanzu ƙofa nawa ce a gidan nan?
A'a, ƙofofi nawa ne a cikin gidan? Ƙofar gate ce kaɗai kuma duk wanda zai shigo ta gate sai ka ji shi.
Ai, kin san ni fargaba ta a riƙe ni. In aka riƙe ni kashi na ya bushe.
Ka san kisisina da kissa irin tamu ta mata. Har in bari abin da asiri zai tonu, me aka yi kenan? Ka saki jikinka. Da matsala zan kira
Ai matsala zuwa take ba tare da an gayyace ta ba.
Ba ma za ta zo ba.
Kina ji na?
Ina jin ka.
Akwai abokina da muka yi magana za mu je unguwa da shi.
Wani irin kuma abokin ka? Ba fa haka muka yi da kai ba. Ni har na gama shirya mana abin da za mu yi yanzu kuma ka ce wai abokinka?
Ina kan hanyar zuwa gidan ne ya kira ni. To akwai alƙawarin da muke so mu cika. Yanzu gobe ko jibi ki kira ni, ni kuma zan zo.
Gaskiya ni ban ji daɗi ba, na gama shirya mana komai za a zo a sha soyayya yanzu kuma ka ce abokinka.
Kar ki damu, kar ki damu. Kwantar da hankalinki. Ba dai kin ce gidan ba matsala ba?
Ka tabbatar za ka zo?
Eh, to shi kenan. Yanzu ki kira ni ko gobe.
Dai ka tayar da hankali.
Zan zo, kar ki damu.
To shikenan, ba matsala, ina fa jiran ka.